Aikata zunubin ba, bai aikata ba, bai yi ba, amma saboda kalan zunubi zai ce ya aikata. Wallahi sai namiji. Yarinya za ta zo wucewa cikin anguwa, za ga wani ya ce, "Ka ba wannan tun yaushe na gama da ita," kuma wallahi bai taɓa yin komai da ita ba, amma kuma ya ce ya yi saboda ya burge abokansa. Muna cikin zamani na bala'i da masifa, wanda yanzu idan kai baka ma iskanci, baka bin mata, baka waye, abokanka ma ganin wawa suke maka, ganin baka san me kake suke maka ba. Da a ringa zagin ka, ga shi wannan da Allah bai da lafiya, za kai kaza, ai kai kaza, kai kaza, kai kaza, saboda kawai kai baka iskanci ba. Misali, mata, ana amfani da raunin zuciyarku da kuma saurin yadda da kuke ba wa maza. Za ku je ku saki jiki, namiji ya abu da ku, kuma yana muku bidiyo, kuma kuna kallo, saboda ku maybe soyayya ko wani abu ko kuɗi ko kuma son abun duniya ko soyayya. Mostly ma ire-iren wayannan abubuwan an fi yin su ne ta ɓangaren soyayya. Sannan maza, wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Tana da baba, tana da yaya, tana da mama, tana da ƙanni, tana da zuri'a, tana da komai. Ka zo ka yaɗa bidiyon ta a duniya, duniya suna gani. Sannan kuma audience ɗinmu, jama'anmu da bloggers ɗinmu na arewa, manya-manyan 'yan social media, mun fi promoting shirme da shashanci da iskanci akan abin da ya kamata mu yi promoting. Akwai abubuwa na ilimi, akwai abubuwa na karuwa, akwai abubuwa masu matuƙar mahimmanci da amfani da ya kamata mu yayata, ba za mu yayata ba, amma mun mai da hankali gurin yayata shirme. Sauri kake yi, kai sauri ka samu abun da wani bai sa ba, ka sa saboda ka samu engagement ko wani abu. Dan Allah maza, mu ji tsoron Allah. Ya kamata mu kula sosai gurin wannan abubuwan, ba daidai ba ne. Da mazan ake iskanci, amma kuma yawanci na mazan baya fitowa sai na matan, saboda raunin zuciyarsu da kuma yadda da suke saurin bawa maza. Wallahi tallahi karki yadda da kowa. Namiji ne yana gama abu da ke, zai je ba abokinsa labari ko ya bashi namban waya, ce ma kai ma zo ka kwashi rabonka, saboda ni ma na riga da na samu na tafi. Haka ake yi. Idan kun kiyaye, ku kiyaye. Idan ba ku kiyaye ba kuma, to wannan abun da ya fara irin yawa yanzu, to wallahi kaɗan muka gani in muka yi wasa. Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mana imanin mu, ya kuma shiryar da mu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu zamo masu tsoronsa, masu bin umarninsa gurin ƙoƙarin kare ire-iren wayannan abubuwan. Babban tashin hankali shine ma kana zunubin kuma ka ɗauka kana recording bayan zunubin, irin kai hankalinka a kwance kawai, kai kana recording zunubin ka. To Allah Ubangiji ya shirye mu. Su Datta Salafi, Allah ya saka muku da alkhairi. Na ka karanta rubuce-rubucenka sosai akan abubuwan da ka faffaɗa da ire-irenka da makamantanka, wa'anda su ba wai sun yi wannan abun ba ne a'a dan su yayata abun, a'a, sun yi ne saboda a nemi hanyar da za a ɓatar ma ita wannan yarinya hakkinta. Sannan kuma mutane sauri suke, "Turo mun, turo mun, turo mun, turo mun." Inda gasan karatun Kur'ani yarinyar nan ta ce na duniya, wallahi ba wanda zai posting ɗinta, ba wanda zai promoting ɗinta a pejinsa. Amma da yake iskanci ne, kowa sauri yake yi a bashi. Audience ɗinmu, dole sai mun kiyaye, wallahi sai mun mai da hankali. Allah ya sa mu dace. Mata, dan Allah dan Annabi a ci gaba da riƙewa, wallahi a ci gaba da riƙewa. Akwai matsala sosai sosai da sosai. Allah ya shirye mu baki ɗaya.